To yanzu saboda Allah, saboda Allah, fi sabilillahi, mu faɗa wa junanmu gaskiya. Yanzu kamar kai da kake cewa kowa ya nema makami ya kare kansa, kowa ya nema, haka fa kake cewa. To yanzu kai ka ba da shawari mai kyau, fi sabilillahi, ana cewa kar a ɗauki doka. Ka ba da shawari mai kyau, ga ka nan ka sa wanka, in an ganka kai ɗin ne gwamnatin ɗin, kai ɗin ne gwamnatin. Ka ringa cewa gwamnatin ya gaza. To ni da nake gani ban kai komi ba, gani ina bin shanu. Ni kuma in faɗi me? Ni kuma me zan faɗa kenan? Sha, sha, sha.
Ƙasar mu ana baƙin zalunci, amma ba komai, duk za mu haɗu a gaban Ubangiji. Watan wani har ya samu damar da zai iya fitowa ma ya yi inkarin magana, yana jin zafin an ce wasu su tanadi makaman da za su kare kansu in an kawo musu farmaki. To yanzu ka fi so a ce kenan mutane duk su rungume hannuwansu su zuba ido, ai ta kashe su, ana zaluntar su, ana cin zarafin su, sun kasa kare kansu. Su idan sun tashi sun ɗauki makami don su kare kansu, su sun ɗau doka a hannu. Amma wanda ya je ya tanadi makami ya saya don ya ci zarafin al'umma, ya tashe su daga garuruwansu, ya karkashe su, ya hana su noma, ya ci zarafinsu, ya ci zarafin matansu, ya sace 'ya'yansu, ya karɓi kuɗin fansansu kuma ya kashe su. Duka wannan bai ɗauki doka a hannu ba, shi bai komai ba, daidai yayi, saboda ku ne masu ƙasa. Haba Modibbo, yanzu saboda Allah, a matsayinka na musulmi kuma adali, da Allah ya ce kai ma kowa adalci, musulmi da wanda baya addininka, kabilarka da wanda baya kabilarka, wannan shine irin adalcin da Allah ya ce ka yi, na ka goyi bayan naka in yayi, shi bai komai ba, wanda ya tashi ya kare kansa kuma shi. Ai kamata a ce ma doka ta yi aiki akan ire-iren waɗannan mutanen, dan duk wanda ka samu yana goyon bayan wannan zaluncin, to shi ma watakila yana da hannu a ciki ko yana da wata alaƙa da wannan zaluncin. Yanzu dan Allah mu kaddara cin zarafin da ake wa manoman mu a yanzu, masara ta kai lokacin goyo, a kada zandanta a ba shanu su ci, a kakkarya goyon a sassara shi a ba wa shanu su ci, a sassara doya ko gonar rogo, a samu kankana a sassara a baiwa dabbobi su shanye, abincin da al'umma za su ci, an kassara su, an kassara abincinsu, me ake expecting su yi? To mu kaddara wannan zaluncin da duk aka yi wa manomanmu da sauran bayin Allah waɗanda ba su je ba su gani ba, a ce al'ummar mu na Fulani ake wannan zaluncin. Kuna ganin za a kawo yanzu ana yi shugabannin Najeriya da sarakunanmu da jagorori da sauran masu mulki su bari wannan abin ya kawo yanzu ba su magance shi ba? Kun ga ai ba adalci a nan, saboda su ne manyan, su ne majority a ƙasan, shi yasa suka zuba idanu suka goya baya a ta zaluntar bayin Allah. Amma da nasu ake wa yadda suke da ƙarfi a ƙasar nan, da yanzu sun magance abu. Saboda haka wannan makwarar zalunci ne, ba za mu taɓa goyon bayan wannan ba, kuma muna kira da al'ummar mu na Najeriya baki ɗaya, musamman arewaci, don wayancan azzalumai suna da mutum 200, ku mutum 500 ku tanadi makamai. Daga lokacin da suka farmake ku, kuka farmake su, suka san cewa za a rama abin da suke yi, ba za su kuma dawowa ba. Amma suna zuwa har su kafa wa mutane iko su ce yau wannan gari ba za a zauna ba, ko wannan yanki ba za a yi noma ba, har sai sun ɗora muku haraji. Sun zama gwamnati kenan. Gwamnati tana mulkin ku a gari, su kuma suna mulkin ku a daji. Gwamnati tana da doka a kanku, su ma kuma suna kafa muku doka, kuma gwamnati bata isa ta hana ba. Wuri biyu kake shan duka, gwamnati ta yi maka duka, kuma wa'yancan gwamnatin na daji su ma su yi maka. Saboda haka in an ce wa'yancan yanzu su ne shugabannin ƙasar mu, su ne gwamnatin mu, me abin mamaki a ciki? Tunda sun ɗauki doka a hannunsu kamar yadda gwamnati ma take ɗauka.